Rahmatullahi wa barakatuhu ya ikhwanul muslimin. Kanda ci gaba da darasinmu na Alƙur'ani mai girma a sura ta biyu, Suratul Baqara. Ina tunatar da 'yan uwana waɗanda sun ka yarda da Allah shine ɗaya abin bauta, manzon Allah, Allah nan ya aiko shi kuma ya yi da manzanci ya koma gare sa. Duk abin da za mu yi, mu yi shi akan hujja da dalili, domin wannan addini Allah bai aiko manzon Allah da shi ba sai da hujja, sai da dalili. A mu ahli sunna wal jama'a, in mun ka ce mu bi ta mai yin addini ba da hujja ba, ba da dalili ba, to za mu zama duk ɗai. Abubuwa suna tarihi na maimaita kai ne. Akwai wanda ya ce Malam Abubakar Gumi abtar ne, bai da ɗan da ka gado ne. Duk ya zo tafsiri sai yawa Malam Abubakar Gumi haɗe cewa Malam Abubakar Gumi bai da ɗa mai gado ne, saboda bai san ɗaya ne ba. A bayan wucewa Malam Abubakar Gumi, Allah ya ba shi dabta mai gado ne ko bai ba shi ba? Cikin manyan malaman Najeriya ana lisa waɗa ne ko ba lisawa? To dabta abin nan Dutsen Tanshi ya bar ɗaya da yawa. Cikin ɗayan nan Allah ɗaya ya san wanda zai tashe su. Yana yiwa ma Allah ya tada ɗan da ya fi shi ma ilimi kuma ya fi shi zafi, don Allah na iya wannan. To idan kun gaji wani malami na cewa wai bai da albarka, bai da ɗan da ka gado ne, yana rajamin bilgaibi ne, don da Allah bai gaya mishi ba, Allah bai gaya mishi ba, kuma shi bai san wanda za ta waruwa gare ba. Tunda in kana da ɗaya, ka san wanda zai rigon wanda kai da su, eh? Ba ganin shi wanda ya taimai wa ɗaya bai da ɗan mai gado ne, sai ɗa ne babba mai ilimin Allah ya sa ya riga rasuwa. To abinda a watan ya kamata ku zan ka aiki da karatu kuma da hankali, kar ku damu da mai rajamin bilgaibi. Malamin da ya ce Dr. Abdulazizi, wani ya ce mai wallahi akwai nan magarin ga wanda ya ce mai ɗan Boko Haram na, wani ya ce mai ɗan Shi'a na, wani ya ce mai ɗan Taci ne. Duk rajamin bilgaibi na wanda Allah ya hana. Wala taqfu ma laysa laka bi ilmun, shi na suke. To duk da kaga mutum malami ya shi dan mai ilimi ya shiga hauka, to sai ka roƙan mai Allah ya taro shi, Allah ya shirya da shi. A malamin da ke ta magana cewa Dr. Abdul Aziz yana wuta, dan wuta na, wallahi Allah bai gafarta mai. Manzon Allah ya iske wani yana rantsuwa yana cewa wallahi Allah bai gafarta ma wani. Manzo Allah ya ce na mai rantsuwa Allah bai gafarta ma wani, ya ce gane na ya manzo Allah, ya ce Allah ya gafarta maka, ya saka wuta. To waɗanga malamai ka kuka waɗanga yan son rai, ku kula da su, kuma kula da su, ku kula da yanayin da kuke ciki, ku kula da yanayin da kuke ciki. Ku dai ku roƙi Allah ya aza ku ga abin da addaidai. Rajaman bilgaibi ne, rajaman bilgaibi ne. Ba ganin cikinsu akwai wanda mun yi magana shi karan jiya, ya ce ko dabba ta ci hakin wanda ya anshi ɗariƙa ya zazzage dajin Allah, bai taɓa ɗariƙa ba, bai taɓa ɗariƙa ba horon da Allah shi, amma ya ansa yana da ne, sai ya te daji ya mutu. Da ya mutu ya zazzage ya ruɓe, sai haƙi ya hito cikin wannan ƙasa nashi, sai dabba ta ci ta yi ƙiba, sai kahir ya ci wannan dabba, kahir na ɗan aljanna na. Ka auni mai wannan magana, ina ka gama aunin ta da shi? Eh, yanzu ku yi la'akari wa da Allah ya ce afara aita man ittakhadha ilahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmin. To Allah kuna iya da irin waɗannan. Idan mutum ya zo yi magana hauka ta jahilci, sai ku yi ta ilimi. Amma idan ka to ka ce tunda an ka ce wani dan wuta na, kai kuma ubanka da uwarka, to ai duk ba haka na tuba ne, shirmi na da kai da shi kun ga duk gudanawa.
A'a, kai in za ka mai da martani, mai da martanin gaskiya, abin nan an yi shi babu ƙazafi. Ko kayi za ka yi, ya yi daɗin kayi bisa ga ƙarya da ƙazafi. Domin ita ƙarya ko ta daɗe za a gano ƙarya ta da izinin Allah. Gaskiya ba za a gano gaskiya ce. Don haka don Allah, don Allah yana ba ku shawara ku daina wannan. Wanda ya ce Dr. Idris na wuta, karatun kowa bai bi ko karatun Malikiya bai bi ba. La bil azabi lil musii yuqta'u wal kufru wat takhalidu an yumna'u wa man yamut wa lam yatub an wuzrihi fawlu ila Allah jami'a amrihi, jami'a amrihi. La taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Kaga mutum duk karatun ga ya zube su, ya hau son rai ne, ya hau social media, hauka ɗaya ya kai, shirme ɗaya kai, wai shi sai ya ɓanna mu wani rai. To in ka te wurin ɓanna min rai da jahilci, sai in hito ma ta ilimi na maganin ka. Wallahi duk wanda ya mutu da saƙo ba a ce mai kafiri, kuma ba a ce mai ɗan wuta. To duk sun yadda wanga karatu. Addala al-ghaiba am ittakhadha inda ar-rahmani walada. Da wani yayi magana gaiba ba haka Allah ya ce mai ba.
Am ittakhadha inda rahmani ahada.
Am ittakhadha inda ar-rahmani ahada. Tayyib. Yanzu shin gaiba kai ya duba shi Walid ibn Mughira yayi wannan magana? Attala al-ghaiba am ittakhadha inda ar-rahmani ahada. Eh? Mutumin da ya ce Dr. Abdul Aziz na wuta, ya iya ƙaryan hali, ba Allah ya faɗa mai ba, ba wahayi an kai mai ba, ba wuta ya ta leƙo ba, ki wanga ɗan hauragi haka cewa wai sai ka zan iri ne. Bancin ka bashi da Allah da ainihin haƙƙin Malam Abdulaziz, don da kowa ya ji alherin da ya yi. Akwai ɗan ɗariƙa na haito, ya yi faɗa, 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 ya ce abin da ake yi ba daidai ba ne. Yanzu kai lokacin da malamin ka ya rasu, wani jahilin izala ya tema haka nan, kana jin daɗi? Ko izala ba ta da jahilai? Yan so abin nan, yan salafiya ba su da jahilai? Wa abe da jahilai? Wa abe da yan hauragiya? To sai a zan ɗaya da su? A ku bar zama ɗaya da su, ku yi karatu kawai, karatun ga sakamako. Yanzu wani na nan ya hito da Kano ya ce ya rance da Allah ya bari saboda mi? Ya gane waɗancan na karatu da hujja, waɗanga na yi da son rai. To a ci gaba da karatu kawai, ku ci gaba da karantarwa don girman Allah, ku hita butun duk wata magana, ku dai roƙi duk wani malamin sunna Allah shi mai rahama. Duk wani malamin sunna Allah shi mai rahama, Allah ya ji kansa. Shi kuma malamin bid'a Allah ya shirya da shi. Wannan shine ƙa'ida ta addini. Amma tsakani da Allah suna rajaman bilgaibina, kuma ku sa musu ido. In ma Malam Abdulaziz ya taɓa yin haka nan, to sai ku bar shi da abin da ya yi. Yanzu ya ce wurin Allah, in ya ga dama shi maimi, in ya ga dama shi maimi.
Ya kama shi.
Don haka babban shehen ɗariƙar Tijjaniya Ɗahira wacce ku saurari kasan ɗinai, ya ce duk abin da ka ji ana mana cikin Ƙur'ani da mu aka yarda masu rai, mu da annan wanda ya mutu ya riga shi ya tahi, ya ga abin da ya yi, ba ruwanmu da matsala ta yi. Ya ce waɗanda aka ba su taho ba, Ƙur'ani da muna yake ba da wani ba, muna aka magana. Ka zai ana magana Fir'auna sai ka ɗauki Fir'auna wancan ɗaya na Musa, a ko Fir'aunan ce ga da shi ciki, Fir'aunan Najeriya shi ko ba gane ba. Duk wanda ka ji ana magana yanzu akwai iri mai kama da shi. A to wanda ya ce shi Allah na da wanda ya ce kowa Allah na, duk ba Fir'auna na ba. Eh, don haka don Allah ahli sunna hankalinku ya dawo, ku roƙan madabta Allah shi mai rahama da dukkanin malaman da suka rasu. Wanda Malam Yusuf Sambo ya duk ya lisaho malaman da Allah ya keɓe rayuwarsu, ya yi musu addu'a, haka aka so. Wanda ka cewa wani ɗan wuta na, wani ɗan wuta na, tunda dai ga wuta gaba gadon gidansu ta ba, kuma bai ta yi leƙo ba, ka san an san ƙarya ta shiga. Ko bature ya mai madubin dubo ta dubo adala algaiba ko amin ta kaza inda rahamani ahada, kalla ƙarya yake. Sanaka tu ma ya ƙulo la, duk abin da ka faɗa na darajar mun bilgaibi Allah sai ya bincike ka a kansa.
Allah ya ba mu ikon gyarawa. Allah ya ba mu ikon gyara. Don haka ya al'umma annabi, ya masoyan annabi, ku ya tara wanga addini addinin karatu na, ba addinin sare-sare na ba, ba addinin ra'ayi ba ne. Kun buɗa ma jahilai kowa, saboda jahili an shiga sare-sare dama gida ne na ya iya na ya kware, ko ba gane ba, ya ɓaci uba mutum bai da aya bai da hadisi. To amma ya ana magana karatu ya san ta haƙari ne, tunda bai iya jawo aya bai iya jawo hadisi, ya zai bai cewa Allah ya ce da kaji malami ya shiga babin ɓace-ɓace, to shi karatu ne ya ƙare, an kai ya katai dan nan bai da wani karatu. To sai ku biye ta wani jahili ya yi ta shirmen banza, bai da mai gado ne, ya yi kaza kaza, ai wani bai da albarka, wa da cewa wallahi bai da albarka. Kai ka kusan albarka, ka san wanda albarka take? Albarka akwai irin karantarwar da an kawa ɗayan musulmi da duniya, albarka ta wuce wannan. Eh, Allah ya ba mu ikon gyarawa, Allah shi mana mafita, Allah ya kare mu da biyar son rai. A darasin mu yana cikin sura ta biyu. Bismillahir rahmanir rahim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Ba mu da matsala.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
A wannan sura manzon Allah da kai ne ya faɗi falalatta. Ya ce ku karanci suratul baƙara, lalle wanda ya riƙe ta ko ta harda ko ta lizimta karatunta gida ne, to lallai ko masallaci ne, to akwai albarka. Barin karatunta hasara ne. Shali kuma ga ita makaranta ta ko'ina ta da masallaci sun kai kowane wuri albarka, kuma ko riƙe su yana albarka. Amma shi wurin hira bai da albarka ko guda. Wurin hira bai da albarka ko guda, saboda wuri na dai ba sallah akai ba, ba yi suke fari akai ba, a yi shi don haka ba, ko an shi don haka ba, salati aka wa annabi ba. Dandali na an ka buɗe, kowa adda magana ta yi ya zo ya zube, wanda duk ya ce ya yi ƙarya ya caɓa ta yi, ko ba na aka kokowa ba, sai an kai wani gida a wale wala, sai an kai wani gida wani lokaci. To wurin hira karatu ne bai da aya, sai dai wanda ya gaje ya tashi ya tata. Ba wuri na wanda an kai don ibada ba. Amma masallaci da makaranta wurare ne masu ibada, kuma ana karatun wannan sura. To da inda aka karatun surar da mai karatun sura duk yana akwai albarka. A kaga malamin da ya ce Dr. Abdul Azizi bai da albarka, mutum nawa ya karanta suratul Baqara? Eh, watan idan mutum ya mai da addini don ya ɓanna mutane rai, ba don a gane a yi shi ba, ko ya mai sai don shi kayi, ba don a gane a yi shi don Allah ba, to wannan Allah ya ce wallahi ba ka iyawa da shi. Afa anta takuna alayya wakila, wallahi ba ka iyawa. Saboda shi son rai ne na yaka biya, ba ruwa bai da burkiwa. Shi duk abin da ya ga zai yi, ya yi galaba shi zai yi, ko ya dace da Allah ya ce, ko ya dace da annabi ya ce, wala babu ruwa ne. Amma Allah na tuba, ya za a yi mai karatun suratul baqara a ce bai da albarka?
Ya za a yi waɗanda adda ɗaya makaranta ƙur'ani a ce ba su da albarka, kuma annabi ya tabbatar da albarkar ga kana iya kore ta? Sai wa in mutum bai aiki da ilimin, kuma wannan daban yake, wannan babansa daban yake, ba a rabka babi biyu wuri guda. Amma dai tun da annabi ya tabbatar da albarka, wala dole mu tabbatar da albarka. Shi na za nake ji muku, kowane malami kwakwai mai walakanci. Abin da ya ji wa mutanenmu wahala, wa mutane walakanci. Annabi ya ce in zilun nasa manazilahum, kowa ku ba shi matsayi ne, ku ba kowa matsayi ne. In ka ce a'a, wadda ka walakanta malami wani za a walakanta naka wajawo mai. In ka tura ɗalibanka su ci mutuncin wani malami, za a ce naka kai ma wa ya jawo. Kuma na daɗe tun da nesa ina ta gargaɗin matsalar ga, ina ta gargaɗin matsalar ga, ku samala ku bayyan haka nan bai da kyau. Yanzu kai in ba ka jin zahi, in ka te ka ɓaci wani malami ka ci mutunci ne, in an ka ɓaci ubanka ai ba ka jin daɗi. Kuma yana ta nuna musu matsalar ga, ku batta, ku batta, ku batta. Yanzu da kanawa da ta Abdulaziz, wani shi kuma wurin Ɗahir Bauchi ya yi, wani shi ko wurin Iyasi ya yi, wani wurin shugaban ta ya kai gaba ɗaya Tijjani. Mi ariba eh? Amma ku riƙa kowa da martabarsa da Allah ya bashi da manzon Allah. Kun ga manzon Allah, Yahudawa dai annabi ya san Allah bai son su, amma sun ga to wuri ne bai wa kowa walakanci, wallahi la ya lau aka rabu. Kuna ganin Najasi Kirista na lokacin bai musulunta ba, amma manzon Allah ya tura musulmai wuri ne kuma bai musu walakanci ba, bai mutunta su ba. To yanzu saboda bala'in da sun ka haddasa mutane na ƙiya da gaba, sai a yi baƙon malami wai don bai cikin ɗariƙa sai su yi mai walakanci. Musulunci ya da wannan. To wannan abu da kun ka haddasa ma al'umma na walakantar da malamai shi na ya kawo ga mutane. Shi na sa wani ɗan ɗariƙa ya hito ya ce ya rantse da Allah bai goyon bayan ɗan Bello, saboda mi yawa shehunsu shi ma walakanci irin wannan. Ya ce yawa Ɗahir Bauchi wallahi bai goyon bayanai, don ko shehunsu bai bari ba. Don Allah bai kamata mu yi nazari ba. To wai kawai ina ƙiya da mutum, wai ina hasar da mutum, wai kawai da an sai in afka ba lisahi. Ya ce ya rantse da Allah bai goyon baya ne don ko shehun su bai bari ba, ya yi maci mutunci. To kuma tun da nesa na taima al'umman mu gargaɗin irin wannan musiba, in wata yaɗu za ta ci kowa. Tun inda na gaya muku ƙa'idar wannan bawan Allah, Kirista na ba musulmi ba, an ta birnin London, mabiya ne a Walo sun ga Sardauna ya da alkibba da rawani da babban kaya, kowa na da likita ya caki ya zanzaru shi da riga, sai magoya yara ne sun ga ɗora dariya ta yi. Kaga an gawa an gaba ƙauye. A Walau ya gani sai ya kiri yara ne ce ka ku koma, abinda kun kai mai na walakanci yara ne in sun ha gani garin za su rama. Don Allah bai yi basira ba. To lokacin ka ce a te a ci mutuncin wani, a tudda darajar wani, shi ma yana da irin wannan mai iyawa sai ya rama. Akwai matsala ko babu? To ya kamata mu zanka aiki da hankali da basira. Wannan sura tana da albarka. Baka kore mutum ka ce wai bai da albarka. A'a, inda uwa ce ta ɗebe mai albarka, ko uba ne ya ɗebe mai albarka, ko kuma ƙur'ani ya ɗebe mai albarka, to wannan kana iya cewa an ɗebe mai albarka, akwai matsala. Amma ka ce bai albarka gaibuna, ina ka sani? Allah ya ba mu ikon gyarawa. Ai duk duniya mutum ya yi albarka irin ta malaman suna sai ya gode ma Allah. Wanda don rayuwa ta karantar da al'umma na, ai ya gama albarka. Wani rayuwa ta gaba ɗaya zinata, wani luwaɗi na, wani swata na, wani shaye-shaye. Eh, suna zama ɗaya? Ko shi ba ka karantawa wata sai ka karanta da daidai, in dai akwai ilimin. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wa tarkuha, barin ta, hasara. Duk wanda bai karatun Suratul Baqara to akwai hasara ta da shi. Kuma yan sihiri ba su iyawa da Suratul Baqara, ba su iyawa. Don haka duba in gidanka ana yawaita sa Suratul Baqara, in Allah ya so ko muhalki yara ka yi da daddare na tashi hankali, za ka ga ya ragu ko an bari. Don dama irin wannan muhalki shedannu ka tahowa, to yan akwai Suratul Baqara ba su tahowa. Kai, idan ana biki gidanka baka son bid'a, sa kasa mai Suratul Baqara ka danna ka a kashe. To duk shedani da ta shigo zai ci a kai wa gidan malamai na sai an jima, ba ta zama. Wancan to ga kuje, a ni wallahi gaba ni wallahi jira da aka yi gidan malamai na ba kayan mu na ba, kun gane, kun huta da su. Sai a samu waya mai ƙara sai a danna. Da ta wata ji ana cewa alif lam ka gidan malamai na, walai kun ba ta yi gaba ta yi, saboda shaidan bai buƙatar gidan da aka Suratul Baqara. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wani hadisi ya ce la taj'alu buyutakum maqabir, kan mayan da ya mai da gida ne kabari. Wallahi ba su da karatu, ba su da karatu mafi yawansu. Wasu kuma ganganci na, akwai karatun amma ganganci da sauran abinda an mazhabinsa, bari in haka in ɓana ma wani rai, bai san shi ma ana iya yin haka ba a ɓanna mai rai. To miya riba ciki? Babu riba. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Alfun lamun, alfun lamun mimun. Watan Allah shi ya san masaniya da waɗannan huruful muqatta'a, kuma suna daga cikin huruful hija'i a guda 28 ko in ba a mantar da ni ba. Wasu na cewa alfun bi ma'ana Allah, lamun bi ma'ana Jibril, mimun bi ma'ana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenan Allah shi ya aiko Jibrilu zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna min al-munzirin bi lisanin arabiyyin mubin. Don haka ma'anarsa Allah shi ya aiko Annabi Muhammad, watan tare da aiko Jibrilu zuwa gare shi. Ko kuma a'a, alfun da lamun da mimu an kawo su domin takara. Masu cewa ta ƙawwalahu, Annabi ya ƙirƙiri ƙur'ani, to ga haruffan da an ka haɗa nan an ka haɗa ƙur'ani. To in mutum ya cika ɗan balaraba na, ɗan balaga na, ɗan mantaƙi na, ɗan nahau na, ɗan sarfi na, to ya kawo nashi ƙur'ani mai haɗuwa da irin wa'annan haruffa. Shi ne ma'anar wannan. Kaga in ka tattara za ka samu ma'ana nawa? Uku. Na farko, Allah shi ya sami aka nufi. Zalikal kitabu, wannan littafi wanga da aka gaba gare mu gashi muna karatu nan, mai nawo ba zai kama na bai ce zalika lil isharati lil qari abin lil mutawassit. La la la, a gashi lil qaribi ne. Wa zalikal kitab bi ma'ana hadha al kitabu kenan. Abin da ka karanto cikin nahu cewa zalika lil mutawassit, tilka lil ba'id, hadha lil qarib, to wannan ya tashi kuma. E, duk ka'idar da wani malami ya aza, ba Allah ya azata ba, ba Annabi ya azata ba, tana iya tashi da aiki. Wallahi tana iya tashi da aiki. Daga yin mutum ya zo da ka'idar iliminsa, Wanda ba Allah ya aza shi ba, ba annabi ya aza shi ba, an ka ci karo da na Allah ko na annabi, wallahi naka tashi kai ka kunya. Amma ga mai hankali, ga mai imani. Amma mara imani kan wallahi bai kula da wannan. Don ni ba ƙazafi ba ƙarya, gaba gare ni wani ya ce wallahi idan annabi ya ce, Shehu ya ce, wallahi magana Shehu suka ɗauka su bata annabi. Ni gaba gare ya faɗi wannan magana, ba wai ce yau ba, ni yake gaya ma wallahi in annabi ya yi magana, Shehu ya yi magana, ya ce wallahi annabi ka koya. Gaba garin ya faɗi wannan, Allah a shaida. To irin wannan mutum sai kai mai afuwa, saboda ba wanda ya fara sani Shehu kan da ya san annabi. Da ya san annabi dole bai waga taɓargaza. To baka ce mai kahiriwa, eh, kuma su ce wai ba a so annabi. To kai ko ba kaza hila ba wadu ba, an ware gwada mai darajar Shehu kan da annabi. Inda ya san annabi yana ga taɓargaza. To kaga an yaudare, an ci amana te, baka ce mai kahiri. Sai lokacin da ka karanta sai ya kiya. Wa ma kunna mu'azzibina mu'azzibina na ba'atha rasulan. Don haka dole sai kun wa jafilan arewa uzuri, wallahi malaman arewa, uban sauran sakaulasan wani wallahi bai sani na ba, tsakani da Allah ya ka harka nan don ita aka gwada mu. Don haka ni duk irin su abin da ka ɗauka musulmi na hawa, sai lokacin da ni gane da gangan na yake yi, wadda Fir'auna yawa Musa ƙididanci da gangan, yana lalaba ta, yana lalaba ta, da ya gane gangan ya ce laqad alimta ma anzala haula'i. Ka gane to dukan wala Fir'auna gangan na dan harakakken da haki. La raiba fihi, babu shakka cikin Qur'ani. Hudan lil muttaqin, shari'a ta shi Qur'ani ga masu tsoron Allah. Aga yanzu ana nan an fake ana son a kawo musulmi shakka cikin Qur'ani. Ai Qur'ani magana Allah ta, amma magana Allah babu harafi, babu sauti, tun da walwala. Kuma ka ce huruful Qur'ani, huruful hija'iyya guda 28 na, kuma da su an ka haɗa Ƙur'ani. To su harufan ga 28 nawa na? Malam ɗaya nawa na? A'a, magana Allah ko magana so magana Allah babu harafi cikinta. To su waɗanga haruffa na Ƙur'ani nawa na? Alfun, ba'un, ta'un har zuwa ƙarshe, ko ba sai min ara alalallam haƙuri nawa na? Wata manuwa annan, wata falsafa ta annan, ana son ƙarshenta a kore ma ƙur'ani. Wallahi hanya ce an ka azo ta wata mugunya aƙida wadda ana son a rusa ma ƙur'ani. In an ka rusa ma ƙur'ani kaca-kaca, magana kowa kana iya ɗoka. Mu kuma shi ya ba mu yadda. Sannan magana Allah babu sauti, kuma in yana karatun ƙur'ani ya ce magana Allah ta yi karatu. Da Allah wurin ga akwai tun ƙara wala ko babu? To Allah ya ba mu ikon gyarawa. Mu mun yi imani da Alƙur'ani magana Allah ɗari bisa ɗari. Allah ya ba Jibrilu, Jibrilu ya kawo mu annabi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad ya bar mu sahabbai, sahabbai suka bar mu almajiran su har ya kawo garin Najeriya, ƙasar Najeriya, kuma muka bauta ma Allah da shi. Don haka Allah ya ce mana faqara umma ta yassara min alqur'ani, kuma gwargwadon abin da ya sawaka. Allazina yu'minuna bil ghaibi, inda ke imani da gaibu. Nan Allah ya ce waɗanda ke imani da gaibu suna gaskantawa da abin da ya faku ga barinsu, ba su yi idrakin sa ba da gabansu. Kaga na ɗaya akwai tashin alƙiyama, akwai aljanna, akwai wuta, akwai siraɗi, akwai hisabi, akwai wani wannan ga dukkanin abin da Qur'ani ya ba da labari ko manzon Allah ya ba da labari, tsira da amincin Allah tabbata gare sa. A ce ma Allah gaibu magana ta mai rauni, ba a shiga ɗaka da ita. Eh, Allah ya zo mu'arifa, sananne ne, ni na san Allah. Allah ba gaibu na garin ba, don haka nika bauta ma Allah akan sani, akan imani, akan yarda. Shi na ya halittun sammai da ƙasai kuma ya halicce ni. Duk abin da ya gama manzon Allah wanda affake gare mu ilimi ne Allah ya sanar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Idan bai sanar da shi ba, to yana na matsayin gaibu, Allah ɗaya san shi. Kamar mi? Kamar matsalar ranar alƙiyama. Wannan ilimin ba a gaya ma annabi, don haka bai sani ba, Allah ɗaya sani. Wa inda hu ilmu sa'ati, ko ba haka ba?
إن الله عنده علم الساعة.
Wa inda hu ilmu sa'a, a gun Allah sanin alƙiyama yake. Kowa bai santa ba wallahi in ba Allah ba. Sannan ni yanzu ba a san ran da zan mutuwa ba, Allah ɗaya sani. Sai mala'ikun da zai sanarwa su sun san ran da zan mutuwa. Amma kaga ya san da su, suna da ilimi, su ma ba gaiba sun ka sani ba. Lokacin da duk Allah ya gaya mu wani gaibu, to ya koma ilimi, ya tahi da gaibu. Domin Allah bai tarayya da kowa cikin gaibu. Shi na sa da bai tarayya da manzon Allah ba cikin alƙiyama, manzon Allah bai santa ba. Allah ya ba mu ikon gana. Wannan yana daga cikin matsalar da muka yi muƙabala mai zafi da wasu bayan Allah a Najeriya, wanda yake dai ƙarshe dai mu mun tabbatar da mun san Allah kuma mun yarda da Allah, kuma Allah ma'arufi na a wurinmu. Domin duk inda ka ga ƙur'ani ya zo da Allah, ya zo da mu'arifa, kuma ƙa'idar mu'arifa al-ma'ruf ne. Ba an zo da mu'arifa ba kan Allah ba ma'arufi ba ne, Allah sananne ne. Ko ku yanzu duk wanda annan bai san Allah ba, wai ba ku san Allah ba? Ɗayan musulmi ya ce bai san Allah ba, miya matsayi ne? Kun gane haɗarin da annan? To kana in an kai yadda ba Allah gaibu na baka san shi ba, to ko biri an ka naɗa ma shi nan sa yanzu wani Kano ya hito ya ce in ya si Allah na ina, wani hito ya ce to hanyar mu guda da kai da, amma yanzu ni na musulunta na hita. Wallahi tallahi ya ce bai yadda in ya si Allah ba ne. To abin da ake so, in aka kore ma Allah, yadda ka kore Allah babu shi, kowa an ka riƙa ma, kowa an ka miƙa ma fa. To yanzu an ka kore ma magana Allah ba ta da sauti, ba ta da harafi, kaga magana kowa an haka ma kana riƙa ta bisa ga magana wa Allah. Kaga wancan bawan Allah an ya ce in annabi ya faɗa, shefu ya faɗa, to wallahi annabi ka kunya. Ni gaba ga ya faɗi wannan magana, har inda Allah yana ba da shaida, gaba ga ya faɗi wannan magana. Yanzu don Allah in ya san wa a annabi yanzu a duniya, wanga masoyan annabi na ko maƙiyan annabi? To ahli suna in za ku mai da martani ku yi na ilimi, shi ka amfanin al'umma a duniya, shi ka amfanin al'umma. Mutane wa akwai masu hankali, ba kowa mahaukaci ba. In ana karatu ana gane mai hujja, ana gane mara hujja. Da kaji mutum ya ce wa'azi ya kai yana kere-kere na ɓaci, wallahi shi na ci uban mutum, shi ya riƙe. To da Allah ko ya hankuri da shi, ya samu matsala ga ƙwaƙwalwa ta yi, matsalar karatu ba ta da wannan. Kai in ka cika ɗa, kawo dalilanka ka zube, shi kenan. Shi na zani ce ni wallahi yana da wa'in maƙabala da ɗan adam, saboda ƙyan Allah ɗan adam ya yi yawa. Wasu na son ka yi karatu, in yi karatu a zuba ga wai daɗa mai ɗauka ya ɗauka, ba ganewa. Allah ya sa mu gane. Don haka ya jama'a, Allah ya ce wa yuqimuna salata, suna tsaye da sallah. Duba, ba Allah cewa suna sallah ba. Ka san mai yawan musulman mu yanzu sallah suka yi ba tsaye shi ta ba. Wallahi wala masallata sun yi ma tsaye da sallah yawa.
Wallahi idan ka dubi sallar wasu mutane, dole ka tausaya musu. Shi na sa ko an haɗa gaskiya ba su ganewa, saboda ita sallah ta ƙwarai tana da wani haske. Lissalatu nurul azim, nurul azim. Ita sallah tana da wani haske, zukatan masu sallah tana haske da wannan hasken sallah. To wannan hasken sallar ba mai samu ne sai masu tsoron Allah. To yanzu misali jama'a, mutum na ya tada sallah, ko araula ba kai ba, kan da kai araula ya sallami, don Allah sallar ƙwarai da eh? To limamai ko ga haurage a cikin sallah, don Allah ta ƙaƙa za a yi a yadda da gaskiya? Limamin ka bai yadda da gaskiya, kai ba ka da gaskiya, saboda ba mai sallah ƙwarai cikin ku. Liman ya kamma sallah, kan da ka gama arwalla ya ƙare. Duk kan kuskuren ba ka da arwalla an ka tada sallah, ba ka samun sallah ne. Tsakanin ku da Allah, wannan an tsaye da sallah. Eh? Mamuwa ya kiri limami ya ce, "Liman, sallah ga ta yi sauri, don Allah a gyara." Ya ce, "To za a gyara." Kuma wallahi ba a gyara ba, har ya yi zuciya shi kuwa ba masallaci. To da haka Allah bai cewa masu sallah kawai, sai ya ce masu tsaye da sallah. To mu Najeriya matsalar mu masu sallah suka fi yawa, ba masu tsaye da sallah ba. Duk masallacin da aka daɗewa ana sallah bai mai, sai masallacin da aka koton kurciya wanda annabi ya hana, wanda annabi shi ya lalata sallah, ya ce, "Irji fa salli wa innaka lam tusalli." Sallar da kai ba kai ba, babu sallah, ka koma kai wata. Saboda miye koton kurciya yi, wanda hankaka ka shan jini haka yi. To kawa Allah musulmin mu kai musu ahuwa. Wallahi masoya Allah na, masoya manzon Allah na, amma hanyoyin da za su bi su gyara son Allah da son annabi sai sun ga ƙibi. Sallah na ciki ta ƙwarai, to babu ta. Ka dai masallacin kasuwa wannan da bai da liman, da na tasha wanda bai da liman, da na bisa hanya, ya an zo har dai sallar magariba. Ku tsami mu dai. Kuma wallahi kai ka sallah hashe mutu bai bari. Sallar da annabi ya lalata ya ce babu ta. Ka je wallahi sai ka tausaya. In ta ya ka duba, kaga wanda ya kai. Sai ka rance da Allah wanda sha'in na hannun mai sha'in na. To waɗanda wasu aggare mu da yawa ɗaya cikin Najeriya, kuma dole ka ce musu musulmi don suna sallah. Sai dai mu zabzabi na bai na zalika, la ilaha illa la ilaha illa. Ba ka cewa bai sallah, ba ka cewa yana sallah. Ya zama mu mutane matsala. Ba ka cewa bai sallah don gaba gare kai Allah faɗa masallaci kuma ya kabbara, amma kuma sallar babu ta. Ya za ka yi da irin waɗanga? Kuma su a cike da mu cikin Najeriya. Kuma wallahi ba Najeriya ba, mahi yawa in ka taimaka za a ga Laraba zabban tausayi, wala ba su iya sallah ba su. Mu muna gani fa sai abin ya zan ruwan dare. Amma gaban annabi dai an kai irin wannan sallah, balle yanzu annabi bai nan. Ka gane, gaban manzon Allah shi da an limamin masallatan duniya an kai mugun sallah, balle yanzu. Misa mafi yawan mabiyan manzon Allah ba su zuwa makaranta. Wani ya yi sallah kawai kamar ra'aitan nasa ya fa'aluna wa kazalika ya fa'alu, yadda ga mutane na yi haka zai yi. Sannan baka zauna ba, in ya samu liman mai sallah ƙwarai kuma sai ce, "Kai, limamin na wallahi dan kahi na, dan tsanani na wallahi." Wai shi wanda ya gwada mutane ya kowa tsoron Allah, wai shi wallahi. To annabi ya ce a sassauta, to ba irin taka ba. Da annabi ya ce a sassauta, ba irin taka sassauta aka ba. Taka sassauta ta yi ƙasa, ta yi lokwarai, ba ta da caji. Allah ya babu ikon gyarawa. Sannan bayan Allah subhanahu wata'ala ya yi wannan, sai ya ce, "Wa mimma razaqnahum yunfiqun." Daga abin da muka azurta suke cewa ba su ruwa.
Eh, ba su ruwa suna basuwa. Watan ya jama'a, ku bayyana da kullum ku aka ba ba ku bai, ku yadda da ku bai. In kuna da kuɗin zakka, duk wanda adda miliyan yanzu 12 da 700 da 'yan kwababba sama, to wajibi na ya kasa su 40 ya ba Allah kashi guda, ya ɗo 39 ya ba Allah guda. In ba su kai miliyan 12 ba da 700, to babu zakka gare shi. Wanda adda miliyan 12 yanzu bai da zakka, saboda kuɗin Najeriya in ka canza su sun lalace, sun faɗi ƙwarai. Sannan bayan ka yi zakka kuma ka yi alheri, ka taimaki mutane, ka agaji mutane gwargwadon halin ka. Bari zaune ce an baka, bari zama yaɗo kai ka hawa ba a hawan ka. Manzon Allah ya ce khairun nasi man yanfa'un nasa, khairul ashabi khairun li sahibi. In kana faɗa wanda kowa wanda aka ci moriya ta, wanda mutane ka moriya da shi, shi ya kowa, ka yadda ka shiga cikin zaɓin manzon Allah. Ya masoya manzon Allah, ga hukuncin manzon Allah ku riƙa. Shi ason annabi da sauran cisuwa kakkai wargi gwargwadon iyawarka, don Allah ka yi wadda za ka ƙarar da mutane. Ka tsaya ka duba da kyau, shin gidanku an ƙaru da kai? Shiya ku an ƙaru da kai? Garinku an ƙaru da kai? Ƙasarku an ƙaru da kai? Shi a hankali. Ko cutuwa an kai da kai gidanku, ko cutuwa an kai da kai shiyarku, ko cutuwa an kai da kai garinku, ko cutuwa an kai gare ku ƙasarku, ka tsaya kai nazari. Saboda waɗancan hadisai, wannan fassara ita ce zaɓin Ibn Jarir. Amma an rawaito daga Abdullahi bin Abbas ya ce abin da aka nuhi da wannan zakka, wannan aya, wa mimma razaqnahum yunfiqun, zakka ta dukiyoyi. An ci abin da Ibn Kasir ke fassarawa, yake cewa da yawa aka hada, Allah ke hada tsakanin sallah da cisuwa na dukiyoyi. Ka san dalili? Da yawa ƙur'ani za ga Allah duk yayi magana sallah sai ya ɗauko zakka. Wa ma umiru illa li abudullaha mukhlisin lahu dina hunafa wa yuqimu salata wa yutu zakka. Ka gane ko? Tare ka da misa ya ce saboda ita zakka haƙƙin Allah ta kabbai in kai, saboda ta haɗa tauhidi, ta haɗa girmama Allah, ta haɗa ɗwaɗin Allah, ta haɗa yabon Allah. Shi ko cisuwa ta haɗa kyautatawa zuwa ga halittun Allah. A galibu ko ce suwa in ka duba ta haɗa ba da haƙƙin bawan Allah. Yanzu ka samu talaka, ƙila wallahi bai da na kunu gobe da sahi na kari, da daddaren ga sai ka ɗauki 500 ka bashi. Don Allah kala gali ƙaƙala. To duba, wallahi man yassara alal mu'siri yassara Allahu lahu fid dunya wal akhirah. Duk wanda ya sauƙa ma wanda a cikin tsanani bai da, Allah zai sauƙa mai duniya. Wagga magana haba ni ta ba, manzon Allah ya ta sallallahu alaihi wasallam. Sannan annabi ya ce wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Allah yana taimaka ma bawa matuƙar bawa na cikin taimakon ɗan uwa ne. Ai na ku a ganin malaman da ka wa'azi, Allah ka taimakon su. Malaman da ka karanta suwa, Allah na taimakon su, domin kun ga tarbiyyar da suka ba yara mata da maza, ilimin nan da suke karantar da manya da ƙanana, ba taimakon Allah na ba? To idan ka taimaki Allah, idan ka taimaki bawa, Allah zai taimaki ina ta in ka taimaki addinin Allah. Da taimakon bawa da taimakon addinin Allah wahi. Ina zai ka zauna kana jiran malami ya roshe, malami ya lalace, sai ya wuce ka. Ka je Bauchi ka gani duk wani malami mai tsayayya da mai hasada da mala da dafta, wala za ka iske dafta ya ɗara shi. Kuma ko ta ina Ya yi mali ne, yana nan yana ɓaci ne, bai albarka, bai albarka, sai ya kace bai albarka, kuma ya ɗara ko na yanzu garin ku ya ɗara ka da ɗaliban da arzikin da abin duniyar na rangama an ɗara ka. To kai da ka albarka miya gare ka, wai miya albarka? Su ba su abin da albarka ba ha. Ai daga ya ce allati barakana fiha, ka je gaji barakana, mi malamai suka fassara? Akwai ruwa, akwai itace masu ɗaya waɗanda ana ci. Miya albarka? Amfani. Yanzu tsakaninku da Allah yana tambayar ku, makaranta ga ta albarka ko ba ta yi ba? Masallacinmu na jima'a ya albarka ko bai ba? To mi haka so? Yanzu wanda ya ɗola su biƙa je ga ce ban albarka, ya zai yanzu? Cewa tun da yana suka ƙungiya ban albarka kuma ban gama lahiya. Amma in ka je ka duba da ni da shi waya albarka, ko ta ina ka duba ha gani, da ni da shi waya albarka. Kai wallahi babu alfahari, ko shinkawa mun ka shuka, in ka te kana ganin bambancin ta da tashi, saboda wahi taki, wahi gyara. Ya za a yi malamai su zauna suna karantar da mutane Allah ya ce, annabi ya ce, kai ka zauna wurin hira kana bacin uwayensu, kuma ka ce wai kai ka albarka? Allah ya sa mu gane, Allah ya sa mu gane miya albarka. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa mimma razaqnahum yunfiqun, daga abin da muka azurta suka ci suwa. Kaga don Allah akwai ruwa wurin ga? Babu ruwa. Sai ya ce wallazina yu'minuna, ka ja shi ko? Ƙarfe nawa muke?
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
Eh? Takwas? Hadda shi da takwas.
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Allah ya ce har yanzu dai walladhina yu'minuna bima unzila ilayka, wa'inda ke gasganta da dukkan abin da ya zo ma daga Allah an ka saukar da shi, wa ma unzila min qablika, da abin da kuma ya zo ma ya zo ta ɓangaren manzannin da ke gaban kayannanka waɗanda suka rige ka zaman duniya, kamar da yake cewa la nufarriqu baina ahadin ko min rusuli, to haka kuma littafan wa bil akhirati hum yuqinun, wa'inda kuma game da ranar alkiyama sun sakankance, suna da aqida, sun kudurta. Wani ya ce wani cikin Qur'ani babu aqida. Wa min abin nan wa bil akhirati hum yuqinun, sai fasara mana yuqinuna. Me ya yuqinuna? Ay ya'taqiduna i'tiqadan jaziman la shakka fi. Abinda a aqida, abinda ka kudurta cikin zuciyarka kai yadda da shi 100%, to shine aqida. Sai wani ce wai a kawo mai aya tun daga Bakara har nasa aya aqida, wai babu aqida cikin musulunci, sai dai musulunci kawai, amma babu aqida. To da Allah ya za ka yi da irin waɗanga? Kuma wani ma da ka tora na kawo gaburuka, wani farfesa na, amma wallahi bai ma san ina an ka samu gaba ba. Yuƙi nuna, sai ka fassara mana mi ayyuƙi nuna. Malaman tafsiri suka ce yuƙi nuna abinda ka ƙudurta, ka tabbata, kai yadda 100% baka shakka cikin zuciyarka, to shine ai ƙuduri kenan. Ba ana cewa dan majalisa ya kai ƙuduri ina? To wannan mu a ƙa'idar karatu ƙuduri yanzu in bai yarda da shi 100% ba, yana rubutawa ya kai? Ba abin da ya ƙudurta ya yarda da shi na cikin zuciya ta bai rubuta. To mun yarda da Allah 100% shine aƙida. Mun yarda da manzon Allah 100% shine aƙida. Mun yarda da ranar alƙiyama. Mun yarda kana cewa duk babu ga cikin Qur'ani.
Allah ya ba mu ikon ganewa. Sannan Allah ya ce ula'ika ala huda min rabbihim, wa'anga suna busa shari'a daga mahaliccinsu, Allah ka samu cikinsu. Wa ula'ika humul muflihun, wa'anga su ne amma samu rabo, Allah ka samu cikin ma samu rabon ga. Jama'a, kun ga bakin nan daga alif lamin zalika kitabu zuwa nan muflihuna a abin nan wa ula'ika humul muflihun. Idan za ka kwanta da daddare, ka karanta alhamdulillahi rabbil alamin har ƙarshe, ka karanta alif lamin zalika kitab zuwa muflihuna ɗin nan wa ulaika humul muflihuna, sai ka karanta Allahu la ilaha illa huwa. Bakin nan muflihuna nan za ka tsayawa, sai a karanta Allahu la ilaha illa huwa, sai a karanta amanar rasul, sai a karanta shahidallahu, sai a karanta qul allahumma malikal mulk. Sai kwancinka duk dare ka yi wannan. Bayan azkarun da manzon Allah ya bayyana za a kwanta, duk ka yi waɗanga, kuma ka yi wanga tsarin. Insha Allah duk wanda ka biya wannan tsarin, Allah yana isan mai ga al'amura da yawa, kuma Allah yana kare shi ga al'amura da yawa. Wa huwa yatawalla salihin, mutanen ƙwarai Allah ka tsare su, Allah ka tsare mu. Wannan shine ƙarshen darasin mu na yau. Abin da ya zo daidai Allah ka ba mu lada, wanda ya zo kuskure Allah shi ya yi muna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Bashar, ai mana salati du'a. Ka kula.